Mu abin da muka sani, ita Kwankwasiya ba albashi ake biya ba, ba alawus ake biya ba. Kowa shi ya kawo kansa. Ran da mutum ya ga ta yi daidai ya zauna, haka muke so ya zauna. Ran da muka ga mutum ya ga ya cewar garin gurinmu ya masa zafi, yana so ya fita, ba haka muke so ba, amma sai mu masa fatan alheri.
Tsohon gwamnan Kano, haka zalika gogaggen ɗan siyasa a Najeriya, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya faɗi ƙwaƙƙwaran dalilai da suka sa ya ƙirƙiri jam'iyyar nan mai kayan kwando, wato NNPP.
Sabuwa da watakila da bata da kokan sallah, ba ka ji za a iya cewa kamar abin da Hausa suke cewa kamar kayi caca a siyasa?
To, ku 'yan jarida ne, kuma kowa da irin harkarsa, kowa zai iya bada fassara, amma duk wanda ya san harkar siyasa ya san cewar yanzu muna da kusan shekara guda da za a yi kamfen. Wannan guda biyu da ka faɗa, babu abin da za su faɗa ɗin Najeriya, babu shi. Inda da shi da ba ma ban fita daga APC ɗin ba ko daga PDP. Wannan fita ta zama wajibi kuma ta zama tilas a kanmu yayin da Allah ya sa muke cikin wannan lokaci, tunda komai da lokacinsa. Nan da wasu shekaru ka bar gidan jarida, nan da wani shekaru ko ina so ko bana so, ni ma dole in bar wannan aiki na siyasa. Amma dai a halin yanzu wannan tafiya tamu, mu ne kaɗai a yanzu nake zato wanda Allah ya ba damar mu ɗaga jama'iyya a cikin wata ɗaya ko wata 2 ta gauraye Najeriya gabaki ɗaya. 'Yan Najeriya da kunnensu da idonsu da bakinsu kuma sun san abin da suke karɓa a jika. Kowa zai fito ya yi maganarsa, kuma duk wanda zai takarar shugaban ƙasa ya kamata 'yan Najeriya su san shi kuma su san, domin yanzu lokacin abin da ka faɗa na caca, ka je ka zaɓi kana zato, ya wuce wannan. Dole wanda muke sa ran Allah zai riƙe Najeriya sai mutumin da yake ya gwada an gani, bayan za a zo a yi sabuwar jarrabawa ba.
Hakan na nufin kenan za ka yi takarar shugabancin Najeriya a cikin wannan sabuwar jam'iyya ta NNPP?
To yanzu ka zo ka tambaye ni na shiga jam'iyya yanzu yanzu nan, daga bani kati sai shugaban ƙasa. Ka bari mana ma ɗan yi tunani tukuna. Ai yanzu wannan ana da buƙatar a ɗan yi tunani, ana buƙatar a tattaɓa jama'a, 'yan uwa da abokan arzika. Saboda haka mu bari lokaci yi, kar mu je ba mu tsallaka kogin ba mu je kansa ba tukuna.
Wataƙila duk jam'iyya tana da manufa, wata tana so ta kama ƙasa, wasu jihohi take so ta kama, wata wataƙila ma so take samu su 'yan majalisa ba ruwanta da gwamnatin ƙasa. Jam'iyyar na a tunaninka menene fatan ku, menene burin ku?
Ai Najeriya ne, sabuwar Najeriya kenan. Kuma duk wani matashi, duk wani ɗan kishin ƙasa, duk wani dattijo na ƙwarai ya san abin da yake faruwa a ƙasar nan, kuma daɗin dimokuraɗiyya kenan. Za a yi zaɓe ne tsakanin waɗanda suke son su kawo canji da waɗanda suke so a ci gaba da waɗannan abubuwa da suke faruwa.
A jihar Kano shugabannin PDP ɓangaren mutanen ka ne ana ƙoƙarin a sauke saboda an ga ka fita, kana shirin fita, tun kana shirin fita yanzu gashi ka fita. Ina makomar shugabannin PDP 'yan Kwankwasiya na jihar Kano?
To, mu abin da muka sani, ita Kwankwasiya ba albashi ake biya ba, ba alawus ake biya ba. Kowa shi ya kawo kansa. Ran da mutum ya ga ta yi daidai ya zauna, haka muke so ya zauna. Ran da muka ga mutum ya ga ya cewar garin gurinmu ya masa zafi, yana so ya fita, ba haka muke so ba, amma sai mu masa fatan alheri. Tunda dai mutum ko me ya zo ya zama a wani guri, ba zai manta da cewar ya samu shugabanci na ƙwarai, ko ma watakila wannan kwarewa ita ce ta sa har ma ya shiga wani guri aka gan shi ba. Saboda haka mutane a irin wannan lokaci na zaɓe kullum, tun shekara ta 2002 da muka zo zaɓe na biyu a jihar Kano, wasu su shigo, wasu su fita. Haka ma yanzu wannan zaɓen shekara ta 2023, wasu su shigo, wasu su fita. Amma dai abu guda ɗaya shine tsayayye, babu wanda ya fita kuma yi nasara. To yanzu ga jama'iyya na, yanzu na an tantance ni, in Allah da ranar 8 ga wata 'yan Najeriya za su zo, musamman delegates na wannan tafiya za su zo su tabbatar da ni a matsayin ɗan takarar jama'iyyar NNPP mai kayan marmari, wasu ma suna cewa mai kayan daɗi. Yayin da aka zo wannan, daga wannan rana zan zo in Allah da mu haɗu da fati ga su shugabanninmu daga kowane ɓangare na Najeriya. In ka duba nan za ka gansu, kowa ya fito daga kowane ɓangare.
To saboda haka su za mu zauna da su, kowa ya kawo. Amma dai abin da muka sani shine in Allah ya yarda za mu fito da mataimakin shugaban ƙasa na ƙwarai mai daraja, wanda mutane za su yarda da shi, wanda kuma zai zo ba zai kawo mana tsari irin na jari hujja ba, wanda za su zo su rinka cewa a tara kuɗin mutane a raba a tsakanin manya. To ai duk mun san su ai. Da wanda aka fitar ɗin da wanda za a fitar babu wani bako. Ba ma a guna ba, a Najeriya gabaki ɗaya. Ina son in gaya maka, Najeriya, 'yan Najeriya sun riga sun yanke hukunci akan abin da za su yi. Ba wani abin da za a fito da shi a APC, domin ma babu wanda ma aka tanaza. A mulki ana tanaji, ran da aka zaɓe ka shugaban ƙasa ko gwamna, a ran nan za ka rinka tanajin wanda zai gaje ka. Ba sai tafiyar ka ta zo ko kuma ka tafi sannan ashe ana maganar wanda zai gaje ka ba. Saboda haka duk wani wanda APC za ta tsayar da ma duk wanda ma PDP za ta sake wanda za ta tsayar, duk mutane ne wanda na san su, duk mutane ne wanda 'yan Najeriya suka.